Kuma muna samun martani, wannan yana sa mu ji daɗi. Ko ba komi, abin da ka faɗa ya je kunnen da kake so. A yanzu dai ba a da masifa kamar Masussuka. Ya ce zai iya shi ne a filin daga, ko ba haka ba? Masussuka ɗan tatsi ne titi ɓiri. Duk wanda ya kalli wannan sati, tunda aka gayyaci Masussuka muƙabala, tun daga lokacin ya ruɗe, ya gaza zaune, ya gaza tsaye, ya buga can yana neman haɗin kai, ya koma can yana neman haɗin kai. Kuma dai muƙabala Masussuka ba fashi sai an yi. Kullum abin da muke tambayar wannan Masussuka, kai da ka ce sai ka yi wa ahalus sunna ritaya, ko ba haka ba? Ka ce za ka wa ahalus sunna mai ritaya, sai muka ce ka zo ka yi mana ritayar. Idan kai ba ka yi mana ritaya ba, mu za mu yi maka mai, za mu ma ritaya, kamar yadda muka yi wa babanka Mai Tatsi ne. Ko ba haka kai ba? Yawwa, ai abin da ya faru jiya ba wani bako ba ne, abu ne da aka yi idan kowa. To Masussuka ya kai ziyara jihar Filato, ina fata duk kun gani. Babu inda Masussuka ya ga ya dace ya haɗa kai da su sai waɗanda suke take ‘yan uwansa suna yankawa. Ko ba haka ba? Wannan ya gwada maka cewa Masussuka ɗansu ne kuma ya je wajen iyayensa. Dama Mai Tatsi ne arne ne, kwangila aka bashi. Kamar yadda ake samun ƙungiyoyi na Boko Haram da sauransu, wallahi da yawan ƙungiyoyin jihadin nan ba musulmai ba ne, da yawansu wallahi ba musulmai ba ne, ana ba su kwangila ne su haifan mana da matsala. To Masussuka, kai ma an zo lokacinka. Masussuka ya je Filato, yana gaya wa mutanen wurin, yana gaya wa Kirista cewa a wannan tawaga tashi akwai 'yan ƙur'ani zalla, akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai duka, hada ma 'yan Shi'a ya tarkato. Amma ya ce matsalar shi guda ɗaya ce, mutane ɗaya ne kawai ba su biyo shi ba. Su ne wa? Su ne ahalus sunna. Bai ce 'yan Izala ba. Ya ce akwai wasu mutane da ake cewa ahalus sunna, in ka ji magana a kashewa ne to ahalus sunna ne. In ka ji maganar to wannan maganganu da ake yi maganganu ne waɗanda sai dai mu ce Allah ya sauwaƙe. Masussuka ya saɓa wa Alƙur'ani, domin Allah ta'ala ya ce ku yi adalci a kan ku, ku yi wa wasunku me adalci. Wannan aya ba sai mun karanta ba, ya sani. Yanzu don Allah a Najeriya ahalus sunna ne masu tada fitina ko sauran ƙungiyoyi? Eh? A tambayi tarihi mana. Lokacin Mai Tatsi ne da ya tada fitina, mutum nawa aka kashe? Ila lokacin Masussuka yana yaro, ko ba haka ba? Masussuka yana yaro, amma ya tambayi ubansa, ila lokacin shekarunsa sun kai. Lokacin da Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne ya tada fitina a arewacin Najeriya, mutum nawa ya mutu? Eh? Mutum nawa ya mutu? Ba a taɓa samun inda aka yi faɗa da 'yan Izala ba aka zub da jini. Idan akwai wurin ya kawo mana. Idan Masussuka ya san inda aka yi faɗa da 'yan Izala aka zubar da jini, muna ƙalubalanta ya kawo. Amma mun san inda aka yi faɗa da 'yan Tatsi ne aka zubar da jini. An yi a Kano, an yi a Funtuwa, an yi a wurare da yawa. Ƙila Masussuka yaro ne. An yi a Adamawa, duk inda 'yan Tatsi ne suke da ƙarfi sai da aka zubar da jinin bayan Allah. Ashe kenan Masussuka ya yi ƙarya. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Da Masussuka ya ce ahlus sunna ne masu kashe mutane, ya kasance tare da masu gaskiya? A'a, ƙarya ce yake yi.
Ya ce yana tare da 'yan Shi'a. Su waye suke tada rigima a kashe mutane? 'Yan Shi'a. Ita kanta gwamnati ta sani, waɗanda ba musulmin ba sun sani. Waɗanda muke wa adalci a babi na adalci, ba mu san inda 'yan ɗariƙa suka tada rigima aka kashe wani ba zuwa yau, kuma wallahi ba za mu ƙulla musu sharri ba akan abin da ba su yi ba. A iya sani na da 'yan ɗariƙa, babu wani wurin da 'yan ɗariƙa suka tada faɗa da gwamnati, ban gani ba kuma ban taɓa gani ba. Ba mu san inda 'yan ɗariƙa suka tada faɗa da wasu mutane ba har aka hallaka mutane. Amma 'yan tatsi ne, 'yan Boko Haram da 'yan Shi'a, waɗannan duk tafiyarsu ɗaya, mutane ne fitinannu. Amma kaga abin da Masussuka ya je yana faɗa a Filato, ya je Jos. Waɗanda yake gaya wa haka ba su suka kashe General Alkali ba, ko ba haka ba? Shin mutanen da Masussuka ya je wurinsu ba su ne suka yanka ɗaliban Sheikh Ɗahiru Bauchi ba, ko ba su ba ne? Mutanen da Masussuka ya je wurinsu ba su suka kashe kwanan nan mutanen da suka je ɗaura aure daga Zaria ba? Su waye suka yi wannan? Shin mutanen da Masussuka ya je wurinsu a Filato ba su ne suka kashe musulmi a filin Idi suka ci namansu ba? Duk ba su ba ne? Amma lalle Masussuka ka cika munafuki, lalle Masussuka ka cika munafuki. Yanzu abin da ya rage mu gane wane ne ya aiko Masussuka ya haifar da hatsaniya cikin musulunci. Amma Masussuka baya wakiltar musulunci ko ta ina. To wannan shine abin da ya faru a satin nan, kuma shine sharrin da Masussuka ya kulla wa Ahlus Sunna. Shi yasa nake gaya muku ku ci gaba da bibiyar su na yaran naku bomba to bomba. Kuma muna nan muna ƙara kira ga gwamnan jihar Katsina, His Excellency Umar Dikko Radda, gwamnan jihar Katsina. Gwamna, ka tsaya wa sunnar Manzon Allah, kar ka damu da maganan mai magana, ka tabbatar wannan muƙabala da Masussuka an yi ta. Muna so Masussuka ya zo ya mana ritaya, mun ƙagara, kuma ya zaɓi wanda yake so ya zauna da shi a cikinmu, kuma duk wanda ya zaɓa ya zaɓi daidai shi, ko ba haka ba? Kawai ya ce ga da wanda zai zauna, a faɗi ranar da za a zauna da inda za a zauna. Amma mu muna so a zauna a yi muƙabala da Masussuka ɗan tatsi ne. Kuma muna kira ga gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar ta yi wannan, saboda yin hakan zai taimaka a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa. Za a gane wa yake kira zuwa ga musulunci. Su kuma 'yan ɗariƙa bayan Allah, Masussuka yana taiwa 'yan ɗariƙa ritaya. Duk wani mutumin da Masussuka ya janye ba daga Izala yake ba, daga ɗariƙa ya janye shi. A hankali, duk da na lura an samu masu hankali cikin 'yan ɗariƙa sun fara faɗaka akan sharrin Masussuka, amma da yawa ba su gane ba, sai ɗebe masu mutane yake yi. Ciwon da ya kama da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu shine in dai mutum zai yi faɗa da Izala suna goyon bayan shi ko da kafiri ne, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa matsayarmu ko da akan maganar Sheikh Dahiru Bauchi da ya ce idan ga Kirista ga ɗan Izala, ya ba su fatawa cewa su zaɓi Kirista su bar ɗan Izala. To ba mu ga laifinsa ba, baƙin cikin Gumi ne da shi ya rayu da shi ya mutu. Kuma Allah ya tsawaita rayuwarsa, wannan baƙin cikin Sheikh Abubakar Gumi wanda yake zuciyar Ɗahiru Bauchi, wannan baƙin cikin da shi ya rayu har ya mutu. Kwanan nan za ga ana sako kasasuwa wanda kamar ya haɗiye Sheikh Gumi. To duk mutumin da ya samu baƙin ciki a zuciya ka tausaya masa, wannan ne kawai. Amma mu abin da muka faɗa a baya, kuma haka malumanmu suka faɗa, idan ɗan ɗariƙa ya tsaya takara, Kirista ya tsaya takara, za mu zaɓi wannan ɗan ɗariƙa mu bar Kirista. Kuma har gobe wannan ce mafitanmu, kuma ita ce manufanmu. Mu ƙiyayya da kuke gani tsakaninmu bata kai haka ba, bata kai ba. Idan gobe ɗan ɗariƙa ya tsaya takara, wallahi ko ɗan gidan Sheikh Ɗahir Bauchi ya tsaya takara tare da Kirista, shi za mu zaɓa. Kai ko a musulman ma idan muka ga ya fi nagarta shi za mu zaɓa. Idan mu ba rufe yake ba, idan mu a buɗe yake. To kaji, Mu almajiran Sheikh Gumi ne, kuma bai koya mana haka ba. Malam, ƙasar nan an shiga ruɗani. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na biyu, ‘yan uwa, a gurguje, wata sabuwar dambarwa ce. Kasan ƙasar mu ba ta rabuwa da kace na ce, musamman a jihar Kano. Ana zaune lafiya sai muka ji cewa an fito da wata sabuwar hukumar Hizba. Wata sabuwar hukumar Hizba a Kano. To waɗanda suka fito da wannan hukumar Hizba su sani cewa babu abin da suke face yunƙurin tada fitina. Ana ganewa? Kuskure ne, ba daidai ba ne. Ita wannan hukumar Hizba wanda Sheikh Aminu Daurawa yake jagoranta, menene matsalarta? Idan akwai kurakure ka shiga ka gyara mana. Amma sai gashi an fito da wata wai independent Hizba a ina? A Kano. A Kano. Wannan kuskure ne. Muna fatan za a gyara. Kuma muna nasiha ga mutum biyu kai tsaye, tsohon gwamnan Kano, Gwamna Ganduje, da ya ji tsoron Allah kada ya tada fitina a Kano. Ba daidai ba ne fito da Hizba. Sannan muna yin nasiha ga ɗan uwanmu almajirin ilimi Ibn Sina. Ibn Sina, ba dole sai ka yi shugabanci ba. An yi lokacin da Allah ya baka shugabancin Hizba, yanzu kuma baka yi. In Allah yana so ya dawo da kai, zai dawo da kai, ba sai ka biyo ta wannan hanya ba. Kada ka yadda a yi amfani da kai a haɗa ka faɗa da ‘yan uwanka musulmi da ‘yan uwanka almajirai. ‘Yan siyasa, muna nasiha gare ku, musamman ‘yan siyasa Kano, wallahi ku ji tsoron Allah. Kano ita ce ƙashin bayan Arewa. Wanda ya tsoma Kano cikin fitina, ya tsoma Arewa cikin fitina. Lokacin da Ganduje yake gwamna akwai Hizba, me yasa ɗaya ɓangaren ba su fito da Hizba su ba? Suka ce su ma ga tasu Hizba. Sun yi haka? Ba su yi ba. To kai ma yau tun da baka gwamna, ka yi haƙuri. Ran da Allah ya dawo ma da gwamna sai ka ba Hizba ba, ko me za ka yi ka je ka yi. Amma bai yiwuwa ana zaune lafiya wani ya ce zai fito da Hizba. To da me kuma? Wai jihar da ta fada cikin rikicin 'yan ta'adda, maimakon 'yan siyasar jihar su zo su yi zama su ga yadda za su taimaka wa gwamnan a murkushe wannan fitina da za ta cinye su, a'a, ba wai wannan ya dame su ba, wata sabuwar fitina za su ainihin kawo. Wannan sabuwar Hizba ba ma tare da ita, kuma ba alheri ba ce, kuma kuskure ne. Kuma alhamdulillah an samu hatta cikin 'yan siyasa an samu masu hankali da suka nuna wannan abin da za ya kuskure ne. Da haka muna nasiha ga wannan ɓangarori guda uku, da shi tsohon gwamna da ya kawo maganar Hizba, da kuma ainihin shi wannan Ibnu Sina, da kuma ainihin mutum na uku, su ne ɓangaren 'yan siyasa. Duk abin da zai kawo tashin tashina mu kiyaye, mu yi taka tsantsan. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma za mu takaita akan waɗannan guda biyu. Allah ya gyara zuciyarmu. Za mu tashi gaba ta 8. Wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubil ikhwani, ko daga cikin abin da yake rayar da imani a cikin zukatan ‘yan uwa, an ya isha al'abdu fi ajwa'in imaniyatin. Bawa ya rayu a cikin wani yanayi na imani, atmosphere ko? Ana ganewa? Bawa ya rayu a wuraren da imanin shi zai karu. Yanzu misali, mutumin da ya tashi a ƙasar Saudiya, in ya ce ma bai taɓa ganin tsaraici ba, gaskiya ya faɗa, in dai akan titi ne. Kamar mutumin da ya tashi a Sokoto, Zamfara, Kano da sauran wurarenmu, in ya ce ma bai taɓa ganin mace da tsaraici ba, ya faɗa ma gaskiya. Amma mu da muke Abuja, malam, kana fitowa gidanka mace da cinyoyi a waje za ta tare ka, ko ba haka ba? Kana kau da kai tana ce ma good morning sir. Kana kau da kai tana ce ma good morning sir. Kaga wannan ai bala'i ne ko? Wallahi duk yadda za a yi, wannan cinyoyin da kake kallo, wallahi sai ka biya, ba a banza ba ne. Ko ba komai sai sun sassake imaninka. Gari ya waye ka fito kana kallon cinyoyin mata, gashi a waje, Ƙirjinta a waje, wata ma gaba ɗaya har cibiyarta a waje. Wannan kallon da kake yi ba kyauta ba ne, ba arha ba ne, za ka biya. Ta ina zai lalata imaninka. Ana gane wannan? To yana daga cikin abin da yake ƙarawa bawa imani an ya ishal abdu fi ajwa'in imaniyatin. Bawa ya rayu a cikin wani yanayi na imani, wa ya tanaffasu hawa al-iman, ya riƙa shaƙar iska na imani. Ya riƙa shaƙar me? Ya riƙa shaƙar iska na imani. Wa an yataba'ada an ajwa'il ma'asi, yayi nesa da yanayi na sabo, inda zaka ga an tasa giya ana sha, ana cin alade. Ai da kaji iyayenmu suna cewa na ɗan bariki ne, ai bariki bariki ce mana, ko ba haka ba? Yawwa, akwai mazaunin bariki, akwai ɗan bariki. Eh, haka muka ji iyayenmu na bayani. Akwai mazaunin bariki, yana zama a bariki, akwai kuma ɗan bariki. Eh, to kaji ai karatun ba sai an buɗe shi ba. Wa an yataba'ada an ajwa'il ma'asi, yayi nesa daga wurare na sabo, washahawati da sha'awe sha'awe, sha'awar giya, sha'awar mata, sha'awar rawa, sha'awa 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 iri iri. Washubuhati, yayi nesa kuma da wuraren shubuha. Yanzu duk mutumin da yake zama a wuraren shubuha, yaya inda za a raba shi da imaninsa? Shi yasa yara a yanzu ga musulunci amma an mai da su mushrikai. Eh, bari in ba mu misali. Akwai wani bidiyo da yake yawo, wata yarinya budurwa tana nunawa wai ga annabi a jikin takarda. Ba san ko kun gane ba. Takarda a jikin bango, wai ga Allah a jikin bango. Ka duba fa, Allah take cewa wai ga Allah a jikin bango. Mu Ahlus sunna fa cewa muka yi Allah yana sama da zatinsa, amma yana ko ina da iliminsa, kamar yadda salafus salih suka faɗa. ‘Yan ɗariƙa suka ƙalubalance mu cewa wai mun wa Allah mahalli, ba haka suka faɗa ba? Yau kuma ga ɗiyarsu tana cewa ga Allah a takarda. Takarda ba, ga Allah a takarda. Na mance in fito da wannan bidiyon, wanda bai gani ba ya gan shi, duk da shi ma ya ɗaɓannaci, amma wani abin saboda dalili dan a gani. Yanzu wannan yarinya da take cewa ga Allah a takarda, ga Allah a jikin bango, kamar ka liƙa posta, to a jikin bangon abin da ke kan posta wai shine Allah. Tana cewa saura ba ku gani ba, Allah ne ga yanan. Wannan abubuwa ba za su haifar wa al'umma da alkhairi ba. Ba zai yiwu ba a ci gaba a haka. Kuma haka suke yi. Shi yasa mu Ahlus sunna muna cewa alhamdulillah. Duk wanda ya fito cikin Ahlus sunna ya faɗi maganar da ba haka ba, wallahi ba za mu goya mashi baya ba, kuma za mu kira gare shi ya janye wannan magana tashi, ya janye kuma ya tuba. Amma 'yan bid'a suna kallon 'ya'yansu na katobara. Idan aka ce wannan katobaran daga ɗariƙa aka koye ta, su ce a su ba su ba ne. To su ɗan anti bai ce ku zo a yi muƙabala ba, shi ɗan anti ya ce su ne haƙiƙanin 'yan ɗariƙa na gaskiya, wanda ba ƙumbiya ƙumbiya ba munafunci, in ji ɗan anti. Kuma ya ce duk wanda yake jin shi ɗan ɗariƙa ne ya zo a zauna da shi da ɗan antin a gawaye ɗan ɗariƙa na gaskiya. Har yau ba wanda ya tari ɗan anti. Ɗan anti ya shigo fili ya yi kirari, ya yi kirari, ba ɗan ɗariƙar da ya amsa mai. To yanzu waye yake ga?